أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. يا أحباب رسول الله صلى الله عليه وآله، ya masoya manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka da sahabbansa managarta, barkanmu da sake saduwa a wannan darasin namu mai tarin albarka na kyautata ɗabi'u daga makarantar Ahlul Bait, a inda muke karanta littafin Durusun Tamhidiyya fi Tazkiyatin Nafs. Yau muna ranar Juma'a, 3 ne a lissafi da mafi yawa suka tafi a kai, 3 ga watan 5, wato watan Jumada Ula na wannan shekara ta 1442 Hijiriya, wanda ya daidai da 18 ga watan 12 na wannan shekara ta 2020, 2020. Yau muna zama na 34. Kafin shiga darasi, zan so in kaddamar da yabo da godiya ga 'yan uwa muminai masoya manzo da iyalan gidansa tsarkaka, musamman 'yan uwanmu na wannan mu'assasa ta Rasulul A'azam daga ɓangarori daban-daban, daga yankuna daban-daban a cikin sassan Najeriya, waɗanda suka ƙaddamar da mauludojin ma'aiki a yankunansu tare da wannan matsalolin na kuncin rayuwa, suka sadaukar da abun da suke da shi na lokacinsu da himmarsu har da abun masarufi wajen tanajin wayannan mawali ɗin, wayanda Allah Subhanahu wata'ala ya sa a kai su cikin nasara kaman ba abin da ke faruwa na yanayin rayuwa. Aka nuna wa manzo sallallahu alaihi wa sallam ƙauna da ahalinsa. Kuma a ƙarshe 'yan uwa suka yi cincirundo suka zo cibiyar Rasulul Azam ta ƙasa wanda ke nan headquarter Kano, suka haɗu da mu, suka taya mu wannan maulidi na khatma. Lallai ba zan yi ƙasa a gwiwa wajen gode wa 'yan uwa 'yan majmu'a da irin ƙoƙarin da suka yi a larabcihin shugaban majmu'a Sheikh Muhammad Sani Hamza Tal'udi da mataimakansa da dukkan ɓangarori da lujan da masu ƙaddamar da hidimomi walfaya da dukkan waɗanda suka ba da lokacinsu da kuma muminai waɗanda suka taimaka da taro da sisi da abubuwa daban-daban wajen ganin an kammala wannan maulidi cikin nasara. Kuma muna godiya ga 'yan uwa da suka zo daga sassa daban-daban suka nuna shauƙinsu da ƙaunarsu ga manzo da ƙara jaddada wulayarsu ga wannan tafiya ta mu'assasar Rasulul Azam, wanda wannan ya ƙara mana ƙwarin gwiwa, musamman wakilan mu'assasar Ra'ab da suka zo daga sassa daban-daban, suka raba dare aka zauna da su jalasa, suka yi ta ba mu labarai masu faranta rai, masu sanyaya zuciya, masu ƙara karsashi a zukata. Allah ta'ala ya saka musu da alheri. A lokacin da ake ma mu'assasar Rasul Azam zagon ƙasa da ƙoƙarin gasabin haƙoƙinta, a daidai wannan lokacin 'yan uwa suka nuna mana su yanzu ne ma suka gane wannan tafiya ɗin. Kun gani dai a cikin jawabai da chairman na mu'assasa na yankin Saminaka da kewaye, marafan malamai, Sheikh Awal Abdu hafizahullah, irin Maganar da ya gabatar a lokacin da yake ƙaddamar da wannan gini na da suka fara na Husainiyar Rasulul Azam a Saminaka, yanda ya damƙa ta kaco kan zuwa ga wannan mu'assasa har da tsinuwa, tare da cewa a lokacin da yake maganar danginsa na kusa har da mahaifinsa a gurin, da 'yan uwa da abokan arziki, yake tabbatar musu da cewa wannan cibiya tare da filin nan su suka sai kayansu, su suka assasa ginin su, babu ko kwandala daga santa a fara wannan aikin nasu na alheri. Amma mutanen nan da ikhlasinsu har tsinuwa sai da ya gabatar da cewa bayan rasuwarsu duk wanda ya nemi ya mayar da wannan wajen ya sarrafa shi akasin abin da aka asasa domin sa, Allah ya tsine mishi. To a cikin waɗanda suka zo a wakilan Ra'ab daga sassa daban-daban, ba sai na faɗi garuruwan ba, wasu sun zo mana da bushara cewa an samu wasu muminai, wani ma gida ya siya kacokam ya damƙa wa mu'assasar Rasulul Azam. Wasu sun sai manyan filaye, manyan filoti kuma a cikin guri mai daraja suka danƙa wa mu'assasar Rasulul Azam. Ga sunan daban-daban a daidai wannan lokaci ɗin. So muna godiya gare su, muna kuma fatan mu da su Allah subhanahu wata'ala ya bar mu da wannan tafiya ta mu'assasar Rasulul Azam, wacce aka assasa ta domin ɗaukaka wannan aƙida da wannan mashaba da sama mata gindin zama a ƙasarmu, da fitar da mu daga saniyar ware, daga ainihin yunƙurin ganin cewa mun shiga sahun sauran 'yan uwanmu musulmi na ƙasar nan waɗanda suke da 'yancin su bayyanar da aƙidunsu ba tare da tsangwama ba, ba tare da hantara ba, ba tare da maishe mu second class a ƙasanmu ba. Wannan shine hadafin, kuma alhamdulillahi an samu mutane suna amsa wannan gayyata ɗin, suna fahimtar mu. Haka dama tafiya take. Lokacin da wasu suke neman halakaka, suke neman mutuwarka, suke ƙoƙarin addu'an Allah ya halaka ka ya kashe ka, a daidai lokacin wasu suke fatan rayuwarka, suke ganin cewa rayuwarka tana da amfani, tana da ma'ana a cikin abin da suke fata na bunƙasar aƙidar da suka yi imani da ita ta Ahlul Baiti. Allah don girman zatinka, wayannan mu'mine, wayannan mukhlisai da wayannan zukata da suka ɗamfaru da wannan tafiya, masu taimaka mata na fili da na ɓoye, Allah don girman zatinka, Allah ka zama gatansu, ka zama tare da su, ka albarkace su da su da zuri'arsu baki ɗaya. Wayannan mukhlisai da suka yi wannan aiki domin ka, wayanda suke sadaukarwa, suke ganin cewa wannan tafiya ɗin da aka faro ta da wannan nau'i na ikhlasi, sai sun ga dukkan abin da za su iya domin cinciɓa ta, ba za su bari ta ƙasa a gwiwa ba, ba za su bari wasu su cutar da ita su nemi su rusa ta ba. Allah don girman zatinka ka zama gatansu, ka wanzar da wannan tafiya a cikin ahalinsu, ka sada mu da su ga manzo da iyalansa tsarkaka, ka cika mana burinmu na ganin bunƙasa wannan tafiya ta Ahlul Baiti a ƙasar mu baki ɗaya. Inna Allah wali tawfiq. To in mun komo darasin mu yau, ba mu gushe ba muna tattaunawa ne akan abin da ya shafi al'amalu salih wa khairul a'mal, aiki na ƙwarai da mafifitan ayyuka, cewa menene babban mafi alherin aiki. Mun tsaya ne a darasin nan kan maratib na ibada, cewa ibadoji martaba martaba ne, wato darajoji ne, matakai ne. Wata darajar ta ibada tana gaba da na wata. A nan za mu tashi bayan mun yi magana akan ainihin ikhlasi da tasirin ikhlasi akan aiki, da cewa duk bawan da ya yi ikhlasi kwana 40, to Allah yakan gudanar da hikima, ya ainihin gudanar da ƙoramar hikima ta gudana daga zuciyar shi zuwa harshensa. Mun yi bayani mufassal akan haka nan. To yau za mu tashi ne akan maratib na ibada, cewa laysat li'ibadatu martabatun wahida, bal hiya takhtalifu bi ikhtilafi niyyati allazina yu'addunaha wa hum ala fi'atin. Cewa ita ibada ba martaba ɗaya bace, ba daraja ɗaya bace, Ba muƙami ɗaya ba ne, bal hiya takhtalifu bi ikhtilafi niyyatul ladzina yu'addunaha. Ibadojin matakansu da darajojinsu suna sassaɓawa gwargwadon saɓawa wa'anda niyyar wa'annan da suka gabatar da ibada ɗin. Wahum ala fi'at, su masu ibada sun kasu kashi-kashi. Alfi'atul ula, kashi na farko, allazina ya'buduna Allah ta'ala khawfan min azabi, su ne mafi yawan al'umma, kuma shine mataki na farko da bawa yake farawa da shi har ya shiga babban mataki, shine farawa da tsoro, cewa waɗanda su bautan Allah suna yi ne saboda tsoron azabar Allah subhanahu wata'ala. Da ba dan sun san Allah zai musu azaba ba in sun saba masa, sun ki mishi ibada ba, da ba su bauta masa ba. Saboda haka su waɗannan fi'an su ne kuma majority, kuma ba laifi ba ne. Ƙoƙarin imani da azabar Allah, da imani da Allah, da yarda da samuwar Allah, da yarda da ranar alkiyama, shi yake ingiza su su yi bauta ɗin. Sai dai suna yin bautan ne saboda tsoron kada Allah subhanahu wata'ala ya hukunta su, kada Allah ta'ala ya musu azaba. Wayannan su ne allazina ya'buduna Allah ta'ala khawfan min azabe, wayannan da suke bautawa Allah saboda tsoron azabar Allah. To shine darajar farko da bawa ke farawa da shi, kuma shine mafi yawan al'umma na musulmi suke kai. Alfi'atu thaniya allazina ya'buduna Allah tama'an fi jannati. To bayan mutum ya riga ya narke ya san Allah, ya narke a matakin farko akan bautawa Allah don tsoron azabar Allah, to bautar Allah za ta narke a zuciyarsa, za ta waye gari yanzu kuma ya wuce marhala na tsoro. Yanzu abin da yake shauƙi zuwa ga ni'imomin Ubangiji, lada da Allah ya tanada wa masu bautan, aljannar da Allah subhanahu wata'ala ya tanada ta ga waɗanda suka bi shi, sai zamana yanzu ya wuce marhala ta tsoro, ba tsoron wuta ba ne kuma yake sawa. Wato wannan marhala ce ta walittaka. Yanzu don magana wuta, ya san duk abin da zai kai shi zuwa ga wuta lalle ya kauce musu, ya narke akan wannan. Sannan janibi na raja'i shine a gaba ga tsoro, don haka ya kai marhala da yanzu ba tsoron wuta ba ne a gabansa, ƙauna da kwaɗayin aljannar Allah ne a gabansa. Wannan ita ce daraja ta biyu wanda tana gaba da waccan darajar ta farko. Darajar farko tsoron wuta, wato kaman ba zai abu ba sai saboda tsoron bulala da hukunci. Wannan yanzu ba tsoron bulala ne yake sa shi ba, akwai abin da ya gane na shauƙi da yake sa shi bauta saboda isa zuwa ga wannan shauƙin. Ko da bulala ko babu zai yi bauta ɗin, ko da azaba ko babu zai yi bauta, saboda ƙaunar isa zuwa ga wani nau'i na ni'ima da Allah subhanahu ta'ala ya tanada wa masu bauta. Wannan shine daraja ta biyu. Hasil ahdaf la tadurru bil amal. Yace to wayannan hadafin da mutum ke aikin bauta domin su ba sa cutar da aikin bawa. Wai ya tujibul qurbul ilahi, su ma suna lizimta kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in kana lazina ladaihim hadhihi al-ahdaf la takunu ibadatuhum bi mustawa allazina yaqumuna biha li ahdafin asma. Duk da cewa wa'annan da suke bauta ko don neman aljanna ko wa'anda suke don tsoron wuta, su ba za su kai matakin wa'anda kuma suka wuce wannan marhala ɗin ba. Amma kuma wa'annan ma ibadarsu tana kusanta su da Allah subhanahu wata'ala, wanda shine matakan da kusan dukkan mutane majority suke kai. Amma akwai matakai na waliyai wanda shine mataki na uku. Amma alfi'atu thalitha, su wa'annan maɗaukakan na uku, wa hum allazina ya'buduna Allah shukran li ni'amihi, su ne masu bautawa Allah don godiya da shukura. Shine addu'an annabawa da imaman Ahlul Bait Da sauran waliyan Allah na ƙoli. Afala akuna abdan shakura, wanda aka ce an rawaito Ummul mu'minina Aisha radiyallahu ta'ala anha wani lokaci ta ga manzo yakan raba dare yana sallah, har kafafuwansa sukan kumbura saboda tsananin tsayuwar dare. Ta ce laqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Mata da son ta ga mai gidanta sai ta shi'uri da cewa abun yayi yawa. Ta ce ashe ba Allah ya gafarta maka abin da ya gabata na zunubinka da wanda ma baka yi ba, wanda za ka yi ko da nan gaba ne, duk Allah ya gafarta maka. Sai manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce afala akuna abdan shakura, shin ba zan zama bawa mai godiya ba? Wato wannan bautar saboda mukami ne na ainihin godewa Allah subhanahu wataala. Yace su fi'a na uku su ne wa'annan da wa humul ladzina ya'buduna Allah shukran li ni'amihi, su ne wa'anda suke bautawa Allah don gode wa ni'imomin Allah. Wa hadha al-qasd huwa afdal min ghairi, wannan nufin da ƙuduri irin wannan ya fi dukkan matakai na bauta. Ya ƙulu Imam Ali alaihi salam, kamar yadda Sharifu Radi ya fitar a cikin Nahjul Balaga juz'i na 4 shafi na 53, Sharifu Radi yake kawo wannan cewa daga Imam Ali yana cewa inna qauman abadullaha raghbatan fatilka ibadatu tujar, wa inna qauman abadullaha rahbatan fatilka ibadatu al-abid, wa inna qauman abadullaha shukra fatilka ibadatu al-ahrar. Yake cewa inna qauman, wasu jama'a, abadullaha ragbatan, sun bautawa Allah saboda kwaɗayi da ƙaunar abin da ke wajen Allah subhanahu wata'ala. Wato su ne wa'annan matakai na biyu ɗin, wa'anda ke bautan Allah don samun aljannar Allah ta'ala. Ya ce to fatilka ibadatu tujjar, wannan shine ainihin bauta na 'yan kasuwa wanda su sukan sayar ne don a ba su su ci riba. Ya ce to bauta ne na 'yan kasuwa. Wa inna qauman abadullaha rahbatan, akwai wanda su sun bauta Allah ne saboda tsoron azabar Allah. Fatilka ibadatul abid, to wannan ita ce bauta na bayi wa'anda sai an daga kokara, tsoron hukunci ne ke sawa su da'a. Wa inna qauman abadullaha shukra, to akwai wasu jama'a su sun yi bautan ne saboda godewa Allah. Fatilka ibadatul ahrar, to wannan ita ce bauta na 'ya'ya waɗanda suke ba bayi ba. Wannan shine mataki na walittaka. So kakkai tsalle, balil insana ala nafsihi basira walau alqa ma'azira. Ka tsaya a matakinka, kowane mutum ya tsaya a gurinsa. Wannan muna kawowa ne saboda ka gane cewa bayan Allah sun kasu kashi-kashi, hatta a mukamansu na ibada. Shi yasa ma za ka samu shakalin sallah na zahiri zai iya zama iri ɗaya, hatta tsakanin mumini da na munafiki, duka sun yi sallah, sallah iri ɗaya ce, amma mukamin sallah da darajar sallah da ainihin nauyin wannan ibada ɗin a wajen Allah subhanahu wata'ala za ka samu ta fintin kau ba ɗaya ba ce da waninta. Shi yasa ibada matakai ne, innamal a'malu binniyat, ayyuka ma'aunin da ke kimanta su ya ba su matsayi irin niyyar da yasa aka yi aikin ne. Shi yasa niyyar mutum tana da muhimmanci akan kimanta abin da zai koma menene, me yasa kai. Yi ƙoƙari ka tsabtace niyyarka a duk abin da za ka yi na mataki, saboda wannan tsakaninka da Allah subhanahu wata'ala ne. Wannan Allah da ya san duk abin da ke gudana a zuciya, kakka yadda wasu su ɓata maka aiki, musamman idan aikinka yana da alaƙa da jama'a da al'umma. Waɗanda suka fi kwafsawa a cikin wannan ɗaliban ilimi da malaman addini da waɗanda suke infaki saboda Allah a tafarkin Allah. Za ka samu mutum yaban jama'a zai iya rusa mishi aikinsa.
Kambamawan mutane, neman yardan mutane, neman su koɗa shi, ya dinga karkata da saƙonsa da wa'azinsa da koyarwarsa da karantarwarsa don ya burge mutane da neman yardarsu, sai ya zama kuma yanzu ba neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala ake ba. Wannan ɗin yana ɗaya daga cikin abubuwa da dama da suke cikin jarabawoyin da Allah subhanahu wa ta'ala yakan bujuro bayi. Sai mutum ya yi taka tsantsan, sai mutum ya dage, ya yi tazibin nafs, sannan zai iya cimma manufa. In ba haka ba zai iya zama kyandir, ya dinga haskaka mutane shi yana ƙonewa. Kuma wannan zai bayyana ne a ranar alkiyama. An jarabi al'umma da karantar niyoyi, wanda wannan ne cikin abubuwan da wahabiyanci da kira zuwa ga kafirta mutane haifarwa da al'umman musulmi yanzu a duniya, musamman a Najeriya muna fama da wannan cutar. Na mutum duk abin da ake yi ka ji mutum ya ce ai ba dan Allah ba ne. Ya kai ka san zuciyar mutum? Wannan hukunci ne wanda yake da alaka da bawa da Allah subhanahu wataala. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da muke gaya wa mabiya Ahlul Bait har ta a wa'azozinsu, cewa lokacin da muke magana akan tarihi, muke faɗin abubuwan da ya faru na mazlumiya tsakanin waɗanda suka rayu da Ahlul Baiti da ainihin su ahlul baitin tun daga zamanin manzo sallallahu alaihi wa sallam, mu yi ƙoƙari mu tsaya a daidai hududin da shari'a da koyarwar manzon da iyalan manzon suka ɗaura mu akai, kada mu wuce su. Shin ya su suka yi mu'amala da wa'annan da suka zalunce su? Ya suka ɗauke su? Yanda suka ɗauke su haka za mu ɗauke su. Misali, wani lokaci mukan ji zafin irin yanda wani ya zo yau manzon Allah rashin kunya. Manzon Allah ya ce a bani, shi kuma ya ce ba za a bayar ba. Ko ma manzon Allah zai aikata wani abu, wannan ya zo ya ja kwalan manzon Allah ya hana shi. Ko manzon Allah ya aiki ɗan saƙo, wanda duk suna nan a Sahih Buhari da Muslim, kamar yadda manzo ya aiki Abu Huraira kan cewa Sayyidina Abu Huraira ya je duk wanda ya gamu da shi a hanya, yashhadu Allah ilaha illallah mustayqinan biha nafsuhu, wanda ya samu yaƙini akan wannan ya mishi bushara da aljanna. Sai ya gamu da Sayyidina Umar a hanya, shine farko wanda ya gamu da shi, yana gaya mai saƙon annabi, ya ce da ya buge shi sai da ya fada, ya yi zaman daɓaro, ya fada akan duwawansa. Ya ce ka kulle ya faɗa haka, kuma ya zo ya samu annabi ya ce kai kuskura ka ban mutane su yi aiki. Duk za ka ga irin wa'annan abubuwan. Amma tare da haka nan haƙƙinmu ne mu yi bayani kawai, mu fito da abin da ya faru. Ba wani wanda ya isa ya hana mu, mu ba mu imani da kafu amma shajara bainahum ba. Matukar ya faru to Qur'ani ya hakaito mana al'umman da suka gabata, saboda mu in kuskure waɗanda suka gabata suka yi, to mu ji kuskuren dan kada mu ma mu maimaita wannan kuskuren. A inda suka yi daidai mu yi koyi da su don mu amfana da wannan daidan da suka aikata. Wannan haka shari'a ta koya mana, kuma haka ya kamata mumini ya zama a koda yaushe. Amma hukunci ba namu ba ne, wannan hukunci tsakanin bawa da ubangijinsa ne. Baka san wani abu da yawa Allah subhanahu wata'ala ya sa Allah zai karɓe shi tare da dukkan kusakuran da ya yi a zahiri ba. Saboda haka namu shine faɗi. Manzo lokacin da yake cewa yake wasiya ga Ahlul Baiti, yake cewa na ban muku nauyaya guda biyu masu kima waɗanda matuƙar kun riƙe su ba za ku ɓace ba bayana har abada, littafin Allah da itrana Ahlul Baiti ɗina. Sai ya ce innahuma lan yaftariqa hatta yarida alayya al-hawd, su biyun ba za su rabu ba har su same ni a tafki na. Fala ta taqaddamuhuma fatahalaku, kar ku shiga gaban su za ku halaka. Wala ta ta'akharu anhuma fatahalaku, kar ku koma bayan bayan su za ku halaka. Wala tu'allimuhum fa innahum a'lamu minkum, kar ku gigin neman sanar da su, sun fi ku sani.
An hakaito cewa ɗaya daga cikin takaddum akan Ahlul Baiti shine kai hukuncin da su ba shi suka yi ba. Ahlul Baiti sun zauna, Imam Ali ya zauna da duk waɗannan halifofin, ya zauna da su, ya zauna da waɗanda suka zalunce shi, ya kuma faɗi mazlumiyarsa, amma irin mu'amalar da ya da su ya bar hukunci sai an ji lahira. To mu a duniya kan mu ɗauki usulubi irin na 'yan takfiriyi, mu dinga wucewa mu zama zafin mu da aƙida ma mun fi Ahlul Baiti. A akan mai haka nan, dan Allah dan Annabi ina kira ga masoya manzo da iyalan gidansa tsarkaka, mu tsaya a hududi, mu bayyana abubuwa, duk abin da zai haifar da hassasiya wanda zai zama ya taɓa ainihin kima da wanda kake raye da shi. Lokacin da shari'a take kwaɓa kan kada mu zagi gumakan waɗanda ma suka kafirce, saboda su mun zage su bisa haƙƙi, to su kuma za su zagi Allah bisa jahilci, su zagi namu. To abin da ke da mahimmanci a nan shine mu faɗi saƙon. Ba wani wanda ya isa ya hana mu faɗin saƙo na gaskiya akan waɗanda suka zalunci Ahlul Baiti. Mu ba mu yadda da wannan ɓoye-ɓoyen ba, mu fito da shi. Amma shi kanshi da'awa yana da uslubi. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana wajadilhum billati hiya ahsan. In ma mujadala ne an ce kai billati hiya, ba hasanun ba, ahsan ne. So da wannan uslubin insha Allah saƙon gaskiya zai mamaye ko'ina. Don haka a nan gurin bauta mataki ne na niyya. Wala budda min at-ta'kidi, dole ne mu ƙarfafa ala haqiqatin hamma, akan wata haƙiƙa mai mahimmanci, wa hiya annal jadda fil ibada, cewa ba da himma da ƙwazo a cikin bauta yusilul insana ila al-ikhlas, zai isar da mutum zuwa ga ikhlasi. Wato yawan bauta wani nau'i ne na training. Zaka samu cewa a ɗabi'a hatta gabbai ai ana saba musu ne. Wayannan da suke riyaza, suke exercise, zaka samu wani lokaci lokacin da suke fara yin abin da suke yi na horon jiki, jikin baya karɓa, baya yi musu da'a yanda suke so, tursasa shi suke. A ƙarshe sai kaga jiki ya sarrafu yanda suke so su sarrafa shi. To haka zuciya take. Zuciya tana ƙin duk abin da yake na kamala, duk abin da zai kusanta bawa zuwa ga rahama, duk abin da zai kai mutum zuwa ga yardan Allah. Shi yasa ma hadisai suke nuna cewa an kewaye aljanna da abubuwan ƙi ne, amma wuta da abubuwan shauƙi da su. To lokacin da mutum ya tirsasa zuciyar shi, ya yi ƙoƙarin ya ɗabi'antar da ita da bauta, to wannan bautan yana isar da bawa zuwa ga samun ikhlasi. Imam Ali yana faɗi kamar yadda Amud ya fitar a Gurar Hikam shafi na 14, ga abin da Imam yake faɗi. Me yake cewa? Al-ikhlasu samanul ibada. Yake cewa bauta samaninta, wato fa'idar da ake samu daga bauta shine ikhlasi. Wa huna yakmulul imanu, kuma a nan ne imani yake kammala. Har wala yau ya zo daga Imamu Ali kamar yadda Allama Majalis ya fitar a Bihar Anwar juz'i na 7 shafi na 288, yake cewa man ahabba lillah wa abghaba lillah wa a'ta lillah wa mana'a lillah fa huwa mimman yakmulu imanuhu. Yake cewa wanda ya so dan Allah, man ahabba lillah, shi dan Allah kawai yake so, wanda haka ya kamata bawaye, kada ya zama soyayyarsa saboda wani abu ne wajen Allah. Duk abin da zaka so ka so shi dan Allah. Wa abghaba lillah, in zaka ki wani abu ka ki dan Allah. Wa a'ta lillah, in zaka bayar da wani abu ka bayar dan Allah, dan neman yardan Allah. Wa mana'a lillah, in zaka hana ka hana dan neman yardan Allah, dan Allah subhanahu wataala. Yace to duk wanda ke haka fa huwa mimman yakmul imanu, to.
Wannan yana daga wanda imaninsa ke kammaluwa. Wato in mutum yana so ya shiga cikin matakai sahun waɗanda imaninsu ya kammala, ya shiga zuwa ga kamala, to ga hanyar kammalar imani shine duk abin da za ka yi, ka yi shi don Allah. Allah ya sanya mu cikin waɗanda imaninsu ya kammala. Khairul a'mal. To menene khairul a'mal ɗin nan? Don mu yi magana akan amalu salih, shi muka bayani. To yanzu za mu yi magana akan menene khairul a'mal. As-salat hiya min afdalil a'mal as-salihah allati tadfa'u al-insana fi tariq al-qurbi min Allah ta'ala. Cewa ita sallah ita ce mafificin ayyukan ƙwarai wanda ke ingiza ɗan adam zuwa ga kusanci da Allah subhanahu wataala. Wato babu abin da ke isar da bawa zuwa ga kamala, zuwa ga kusanci da Allah kamar sallah, babu. Sallah shi yasa ta zama ita ce ginshiki na addini. Imam Rida yana faɗa kamar yadda Kulaini ya faɗa a cikin Kafi, juz'i na 3, shafi na 265, yake cewa as-salatu qurbanu kulli mu'min. Ita sallah shine abin da mutum kowane mumini ke bayarwa don ya samu kusanci da Allah subhanahu wataala. Qurban, abin da zaka gabatar, wata sadaukarwar da zaka gabatar domin ka samu kusanci da Allah. Ya ce to babu abin da ya kai sallah. Ita sallah ita ce wannan abin da zaka gabatar wa Allah ka samu kusanci da shi. Wa wassalatu hadhihi, to wannan ita sallan nan da muke magana, hiya salatu allati tuqbalu fiha ala Allah, ita ce sallar da mutum ke fuskantar Allah da ita. Mai yin ta gaba ɗayan samuwarsa ya isar da shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ne. Wato addiha bi shurutiha, kuma mutum ya yi sallar ya gabatar da ita da dukkan sharuɗanta. Wa yakunu qalbuka fiha hadira, ya zama zuciyarka a cikin sallar yana halarce. Wato kada ya zama na lokacin da za ka yi sallah hankalinka yana cikin wani abu. A'a, an so ya zama kana halarce ne. Waliza sawfa natahaddasu an huduril qalbi fi salat. Yace wannan ne zai sa yanzu za mu yi ƙoƙarin mu jawo hankalin mutane zuwa ga halartowar zuciya a cikin sallah. Wannan ne yana da muhimmanci. Akwai abubuwa da dama da suke taimakawa bawa wajen samar da hudurul qalb, halartar zuciya a lokacin da mutum yake sallah, ya zama zuciyar shi tana cike da ainihin son Allah da ambatan Allah da tuna Allah a yayin sallah din. As-salatu tarkibun malakutiyyu, ita sallah wani tarkibi ne da Allah subhanahu wata'ala da kansa ya tsara shi, wato na gaibi ne, wani abu ne da aka rakkaba shi aka tsara shi daga Allah subhanahu wata'ala. Wa hiya wasilatul ittisali billahi ta'ala, kuma ita ce hanya da ake haɗuwa da Allah. Wattadarru'ullah, kuma da sallah ne ake kankan da kai zuwa ga Allah, wa zikru, da ambatan Allah. Wa hiya mi'rajul mu'min, ita ce mi'rajin da mumini ke isa zuwa ga Allah. Wa mizan qabulil a'mal, kuma ita ce ma'aunin da ake farawa da ita kafin karɓan dukkan ayyuka. In qubilat qubila ma siwaha, wa in rudda rudda ma siwaha. In an karɓi sallah, so za a karɓi dukkan sauran abubuwan da ba sallah ba na ayyukan bawa. In an ma mutum raddin sallarsa, an mayar mai da sallarsa, to duk abin da ba sallah ba shi ma yayi asararsa. Allah ya kare mu. Wa hiya allati tanha anil fahsha'i wal munkar, kuma sallan nan ita ce wacce take hana alfasha da munkari. Wato ɗaya daga cikin alamomin sallah ta karɓu shine ta hana mai yin alfasha da munkari. Amma akwai ruwan da aka nakalto cewa mallan tanhahu salatu anil fahsha'i wal munkar fala salata la.
Wanda sallarsa bata hana shi alfasha da munkari ba, to bai da sallah. Me ake nufi da bai da sallah? Yana da sallah ta zahiri. Akwai abin da ake cewa sallar isqat taklif, ya sauke takalifin sa, ya yi sallah, ba za a ce bai yi sallah ba. Amma shin an karɓi sallar? Sallah karɓaɓɓiya wacce za ta shiga cikin ma'aunin madari da ainihin matakai na kamala, ita ce wannan sallar da ke taimakawa ma'abocinta wajen hana shi aikata alfasha da munkari. Wa fi kulli juz'in min ajza'iha sirrun ilahiyyun. Yace to kowane ɓangare, kowane juz'i daga juz'in sallah, to akwai wani sirri na Allah subhanahu wata'ala da Allah ya taskace shi, ya cusa shi a cikin sallah. Da haka mutum ya sallah yadda manzo yake cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina sallah. Wannan ne aka yi ƙoƙari tun zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam, aka yi yadda za a yi a nisanta muminai daga yin sallah irin ta annabi. Aka ƙirƙira salloli daban-daban da uslubobi daban-daban, ta yadda sai da ta kai wa Sahih Buhari an ruwaito daga Anas bin Malik yana hakaito wannan lokacin da suka haɗu da Zuhuri a Sham. Zuhuri yana ce mishi ya ji daɗi a matsayin shi na sahabin annabi, ko kuma a wata ruwayan ya gan shi ne yana kuka a ƙarshe-ƙarshen rayuwarsa. Ya ce ma yubkik, me yasa ka kuka? Ya ce la ajidu mimma adraktu illa hadhihi salat faqad diyat. Ya ce duk abin da na riska na ibadoji kowanne ɗaya bayan ɗaya ana ta sassauya su, ana canza su, ana ɓata su, sai wannan sallar ita ma sallar sun ɓatar da ainihin haƙiƙaninta, an tozarta sallar. Wanda sallah farkon abin da Banu Umayya suka dinga yi shine raunana sallah din. Kuma za ka samu mal asafu shadid mafi yawan matasa a ƙasashen musulmi suna wasa da sallah. Amma mun gode Allah a ƙasar mu Najeriya bi shakalin khas da kuma ma Afirka bi shakalin am, mafi yawa za ka samu cewa al'umman mu irin tarbiyyar da aka yi mana akwai damuwa da sallah din. Don kafin ka samu al'umman da suke yin sallah irin yadda muke yin sallah, zaka in ka je ƙasashen Larabawa za ka samu cewa a lallai matasan su an hada da matasan mu, matasan mu sun fi matasan su yin sallah. Sahu sahu da an kira sallah za ka samu mutane kowa ya nufi masallaci. Yanzu ma a tituna yan gayu ko ina a majalisunsu za ka samu sahun sallah, sun ɗan ajiye tabar masu a gefe ana fira, lokacin sallah na yi za a tashi a yi sallah. Wannan abu ne mai kyau, janibi ne mai kyau na mahimmantar da yin sallah. Amma kamata ya mu wuce wannan zahirin na sallah, mu shiga baɗinin sallah ɗin, mu zama muna yin sallar da halartowar zuciya. Kada ya zama a lokacin da muke sallah zuciyarmu tana ɗamfare da duniya, ba ma tawajjuhi zuwa ga ainihin sallah ɗin da abin da ke ɗamfare da sallah na zikirori da karatun da muke yi a cikin sallah. Wannan ɗin shine yake rage wa sallar kima, shine yake hana sallar ta cicciɓa mutum zuwa ga mataki na kamala. Yau irin sallar da al'ummar musulmi suke musamman a ƙasar mu, da a ce muna yin sallah ne da tawajjuhi na kalbi, da ainihin fuskantar baɗinin sallah da haƙiƙanin sallah, to da abubuwa da yawa da ake aikata su ba za a aikata ba. Za ka samu mutum yana cikin sallah amma yana tunani a sallar yadda ma zai cuci wani, yadda yana idarwa zai je ya yi ha'inci, zai je ci hanci da rashawa, zai yi ɓanna. Kamar yadda waɗanda suka su Umar bin Sa'ad sun yi sallah ranar Ashura, su ma sun yi sahu. Yadda Imam Hussein ya sallah ya limanci al'ummarsa, Umar bin Sa'ad ya yi sallah ya jagoranci al'ummarsa, su ma duk sun yi sallah. Kuma a sallarsu a tahiyyansu duk sun yi wa annabi salati. Imam Shafi yake cewa ya ala baitu rasulillahi hubbukumu Fardun min Allah fi al-Qur'ani anzalahu yakfikum min azimil sha'ni annakum man lam yusalli alaikum la salata lahu. Ya ku iyalan gidan manzon Allah, wanda ya ishe ku daga girman sha'aninku da ɗaukakanku cewa Allah subhanahu wata'ala ya yi muku salati. Ya ahla bait rasulillahi hubbukum, ya ku yan gidan manzon Allah, son ku fardun min Allah, wani farilla ne daga Allah, fil qur'ani anzalahu, alqur'ani Allah ya saukar. A ina? Qul la as'alukum alaihi ajran illa al mawaddata fil qurba. Wannan aya ɗin cewa ka gaya musu ba na roƙon ku wani lada, ba na tambayan ku wani lada sai soyayya da ƙauna ga ma'abota kusanci. Cewa ƙaunar ku fardun min Allah, wata farilla ce daga Allah, wani wajibi ne daga Allah, fil qur'ani anzalahu, alqur'ani ne Allah ya saukar. Yakfikum ko kafakum, yana isa ku ko ya ishe ku, min azimi sha'ani, daga mafi girman sha'aninku, annakum, cewa ku man lam yusalli alaikum, wanda bai muku salati ba a cikin sallarsa, fala salata lahu, ba da sallah. Masabin Imam Shafi'i, in ka ƙi yin salati a tahiyyarka a cikin sallah, to sallarka ta ɓaci. Saboda mu muna tashahhud ne, bismillahi wa billahi fi sabilillah wa ala millati rasulillah, ashhadu an la ilaha illallah wa la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. To sai kai wannan, ka ce Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad a cikin sallarka in ka zo tashahhud. Attahiyatu lillah, zakiyatu lillah na masu yin tahiyya. Imam Shafi yake cewa dole ne ka shigar da me yi wa Ahlul Baiti salati a daidai lokacin da su Umar bin Sa'ad suke sallar su suna salati wa annabi, wanda shi yake magana a lokacin da yake magana akan kisa iyayen annabi, yake cewa yusalla alal mabu'us min ali Hashimi wa yughza banuhu inna zala ajibu. Yace ana salati wa wannan da aka aiko daga iyalan Hashimu annabi, wa yughza banuhu, yau kuma ga 'ya'yansa ana yaƙa, inna zala ajibu. Yace wannan abun mamaki ne. La in kana zambi hubba ali Muhammadin, Imam Shafi yake cewa idan zunubi na shine san iyalan annabi Muhammadu, fa zalika zambun, yace to wannan wani zunubi ne, lastu anhu atubu, ba zan taɓa tuba daga wannan zunubin ba. Humu shufa'a yawma hashri wa mawqifi, su ne masu ceto na a ranar tashi na, ranar tsayuwata. Idza badad lin nazirina khutubu, idan ta bayyana, babban al'amari ya bayyana ma masu jiran sakamako ranar alkiyama. Imam Shafi'i shi yasa ma ake ce mishi dan Shi'a. Ibn Ma'in ya kiraye shi dan Shi'a, da ba dan Ahmad bin Hanbal ya ƙwace shi ba, da yanzu Ahlus sunna na tsine Shafi'i. So ala kulli hal, a nan gurin ita sallah tana da sirri babba, kuma kamar yadda Imam Rida ya ce ita ce ƙurbani na dukkan mumini. Ya ce sallar da ake karɓa ita ce sallar nan da take mutum yake fuskantar Allah da ita, kuma yake ba da ita da dukkan sharuɗanta, kuma zuciyarsa ta zama ta halarto. Waliza, don haka saufa na tahaddasu an huduril qalbi fi salat, za mu magana akan hudurul qalb a sallah. Shine muke magana akan cewa ita dai sallah tarkibi ne na malakut, kuma ita ce hanyar isa zuwa ga Allah da ƙanƙan da kai zuwa ga Allah da zikirin Allah, kuma ita ce mi'iraji na mumini, kuma ita ce ma'aunin karɓan ayyukan bayi. Kuma lallai sallah maɗaukakiya ita ce wanda ke hana mutum aikata alfasha da munkari. Mun ambata muka ce kuma kowane ɓangare daga jikin ɓangarorin sallah, kowane juzu'i daga jikin juz'an sallah akwai wani sirri na Allah ta'ala. Lakin bi sharti an yakuna fiha ruhun wa hayat, sai.
Dai irin wannan sallar da ake buƙata ita ce ta zama da sharaɗin tana da ruhi, tana da rayuwa. Wa ruhu salat hudurul qalb, kuma ruhi na sallah, ran sallah shine zamana akwai halartowar zuciya, wa tawajjuhi ila Allah, da fuskantar Allah, wal khushu'i bayna yaday, da kankan da kai ga Allah. Li'anna salata biduni qalbin, saboda yin sallar da babu zuciya, kal jasad min duni ruh, kaman jikin da babu rai ne. Fa hudurul qalb ko ruhu salat, kenan halartowar zuciya shine ruhin sallah. Wa min dunihi takunu salatu mayyita, in babu halartowar zuciya to sallah za ta zama gawa, za ta zama tatta. Wa rubbama yuqalu, tayu a ce bi anna salata awwal alwaqt walau biduni hudur alqalb afdal min as-salat mutaakhiran walau ma hudur alqalb. Tayu wasu su faɗa haka, su ce yin sallah a farkon lokaci ko da ba halartowar zuciya ta fi a yi sallah a ƙarshen daga baya. Sai dai gaskiyar lamari akwai mutane masu tarbiyya da suke ganin cewa ɗaya daga cikin hikiman da ya sa aka sanya sallah ta zama tana da menene alwaqtul muwassa. Wajibai kala biyu ne, akwai wajibin da yake da waqtul muayyan ko mudayyiq, da akwai wajibin da yake da waqti al-muwassa. Sallah tana cikin waɗanda wajibai ne amma lokacin suna da yalwa. Akwai lokacin muktari, akwai lokacin daruri. Da mutum zai samu kansa a farko-farkon lokaci a shagalci hankalin shi baya jikinsa, kuma lokacin sallah ya zo, yana cikin wani hali na damuwa ko wani hali na kiɗimewar lokaci, to ya kamata ya samar da natsuwa kafin ya shiga cikin sallah. Wani ɗalibin Shahidu Sadr ridwanullahi ta'ala alaihi, Sayyid Muhammad Baqir Sadr Ayatollah al-Uzma, lokacin da Saddam ya mishi house arrest, irin ɗaurin talala a gida, Nu'man ɗalibinsa ya kasance yana gidan, shi yake hakaito ya rubuta tarihin Shahidu Sadr. A cikin abin da yake magana a kai ya ce ya fahimci Shahidu Sadr lokacin da yake wani hali, in lokacin sallah ya yi kuma ya same shi a shagalci da wani abu, to yakan ɗan jinkirta lokacin sai ya samu natsuwa, ya yi tafrigi, ya fitar da komai hankalinsa a kan sallar ne zalla, to sai ya gabatar da sallah ɗin. Wato baya haɗa sallah da shagaltuwa da komai, yakan yi tafrigin kansa zuwa ga sallah. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ke kammala bawa a sallah. Shi yasa ma ake son mutum in Allah ya hore mishi yana da turakarsa, yana da ɗakinsa, yana da a gidansa, to ya keɓe gurin da yake sallah, ya zama wannan guri na musamman ne wajen sallah. Amma ya zo cewa yana daga cikin mustahabbat idan mutum ya samu kansa yana da gurin da yake nawafil ɗin shi, sallar a wajen sallar shi, to in yana jinya a gida ya zo kusa da gangara a kai shi gurin sallar shi, a zaunar da shi ya cika a gurin. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake sauƙaƙa mishi naza fitar rai da ƙara mishi natsuwa a lokacin barin duniya. So mutum ya tanaji gurin ibada, kuma gurin nan ya zama an killace shi ta yadda babu wasu abubuwa masu ɗauke hankali da za su ɗauke wa bawa hankali daga bautan Allah subhanahu wataala. Kamar yadda lokacin da bawa yake sallah ya zama babu rediyo a kunne, babu talabijin a kunne, babu hayaniyar komai, hankalinsa ya zama na yana kan abin da yake yi na sallah. Duk yana taimakawa bawa wajen samar da hudurul qalb. Saboda haka ya zo daga manzo sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda Allama Majlis ya fitar a Biharul Anwar juz'i na 84 shafi na 26, manzo yake cewa inna min as-salati lama yuqbalu nisfuha wa sulusuha wa rubuha wa khumsuha ila al-ashr. Yace daga sallah akwai wacce ake karɓan rabinta, Wata a karɓi ɗaya bisa ukunta, wata a karɓi ɗaya bisa hudunta, wata a karɓi ɗaya bisa biyar ɗinta, har zuwa 10. Wa inna minha lamma yulaffu kama yulaffu thawb. Yace daga kuma sallar da akan yi akwai wanda ake ainihin menene ninke ta kamar yadda ake ninke tufafi, as-thawb khaluq, tsohon tufafi wato tsumma, fa yudrab biha wajhu sahiba, a bugi fuskan ma'abocinta da ita. Wa inna ma laka min salatik ma aqbalta alaihi bi qalbik. Yace to sallar da kake da ita gwargwadon abin da ka fuskanci Allah da zuciyarka da ita, gwargwadon yadda Allah zai karɓi wannan sallar taka. Wato in kana son sallar ka ta samu karbuwa, ta samu shiga, to kai ƙoƙari sallar ka yi ta cikin hudurul qalb. Ya zo daga Imam Amirul Mu'minin shi ma kamar yadda ya zo a masarin da ya gabata na Bihar, juz'i na 84, shafi na 239. Imam Ali ke cewa la yaqumanna ahadukum fi salat mutakasila wala na'isa wala yufakkiranna fi nafsihi fa innahu bayna yaday rabbih wa innama lil 'abdi min salatihi ma aqbala alayhi minha biqalbihi. Yake cewa la yaqumanna ahadukum fi salati mutakasila, kada waninku ya tsayi zuwa ga sallah a lokacin kasala, saboda wannan sallah ce ta munafukai. Allazina hum fi salatihim, inda Allah ya ce wailil lil musallin allazina hum an salatihim sahun allazina hum yura'un wa yamna'un al-ma'un. Ko inda Allah yake cewa wala ya'tuna salata illa hum kusala. So kada mutum yayi sallah a halin kasala, wala na'isa, ko yana cikin gengedi, wala yufakkiranna fi nafsihi, kada ya zama yana tunani akan a cikin zuciyar shi, fa innahu bayna yaday rabbi, ya sani yana gaba ga ubangijinsa ne. Idan ya zama na yau da za ka samu kanka a wajen ɗaya daga cikin manyan mutane wanda kake ganin girmansa, misali gwamna, sai zama na aka kira ka ofishin shi kana gabe, ba zai yi kana kallon shi kana kalle-kalle yana magana da kai, ko kana magana da shi kana juya baya kana soshe-soshe kana waye ba. Saboda akwai abin da ake cewa girmama wanda kake gaba gare shi, kuma wannan ɗabi'a ce ta halitta ta fitara. Yau abin da mutum zai yi a ɗaki daga shi shi kaɗai ba komai, ko a gaban jariri ba zai ba, saboda hudur. A gaban dai jinjiri, jinjiri na kallonsa, to za ka samu ba zai wannan ba, in dai yana da cika kamala na hankali. To a gaba ga Allah subhanahu wata'ala yana halarce, ka halarto gaba ga Allah a daidai lokacin ya zama hankalinka yana wani waje, to ya kamata mutum ya gyara lissafin shi a nan gurin. Shi yasa Imam ke cewa wala yufakkiranna fi nafsi, kada ya dinga wani tafakkuri a cikin zuciyar shi, fa innahu bayna yaday rabbi, saboda yana gaba ga ubangijinsa ne. Wa innama lil abdi min salatihi ma aqbal alaihi minha, mutum abin da yake samu daga sallarsa gwargwadon yadda ya fuskanci Allah da ita ne bi qalbi, da zuciyarsa. Saboda haka mutum ya yi ƙoƙari ya samar da hudurul qalbi a sallah. Ya zo daga Ali bin Hussein Zainul Abidin cewa yana daga cikin ɗabi'unsa idan ya yi sallah, wannan Allama Majalis ya fitar a Bihar Anwar a mujalladin da ya gabata da na 84 shafi na 265, cewa wani lokaci yana sallah fasaqata rida an mankabi, sai mayafi shi ya faɗo daga kafaɗarsa, fatarakahu hatta faraga min salati, ya ci gaba da sallar shi har sai da ya idar. Faqala lahu ba'du ashabi, Sai wasu daga cikin sahabban su suka ce mishi: yabna Rasulullah, saqata rida'uk an man kibaika fatarakta, rida'inka, mayafinka ya faɗo daga kafaɗarka amma ka bar shi, kuma zai tafi salati, ka ci gaba da sallah. Faqala alaihi salamu: wai haka, ya ce kai cinka, tadri baina yadai man kunta, man kunt, ka san a gaba gawa nake? Shagalani wallahi zalik, ya ce to wannan din ya shagalta ni, ana haza, daga wannan din wani ya shagalta ni lokacin da nake gaba ga Allah, na shagalta da wannan ta yadda na manta da halin da na samu kaina. Ta'lam annahu la yuqbalu min salati al-abd illa ma aqbal alayhi, shin baka sani ba ba a karɓa daga sallar bawa sai gwargwadon abin da ya fuskanci Allah da ita? Faqala lahu: ya ibn rasulillah, halakna idan. Sai ya ce: ah, dan manzo Allah, inda haka ne mun halaka. Faqala alayhi salam: kalla, inna Allah yutimmu dhalika bin nawafil, ya ce Allah zai cika muku ta hanyar nafiloli. Shi yasa nafila take da muhimmanci, kamar yadda nan gaba za mu yi magana a kanta. Wato nafila da su Allah subhanahu ta'ala yake cikawa bawa inda ya gajiya a cikin sallarsa. Hudurul qalb, duk wani wali daga cikin waliyan Allah subhanahu ta'ala, duk wani kummal daga cikin kammalallun bayan Allah, za ka samu sun isa zuwa ga kamalar da suka samu ne ta hanyar sallah. An hakaito cewa wani lokaci Abdullahi Gwandu ya kasance yana nafila ne ko yana cikin sallah da sallar la'asar, sai masu ainihin hawa na daushe suka zo suka wuce, ana cikin tafiya da akwai ainihin tambura ana bugawa, aka gama aka wuce. Sai bayan an wuce an idar da sallah, sai ya ga ƙura, ya lura da wasu sun wuce, yake tambaya yaushe waɗannan suka wuce, bai san lokacin da suka wuce ba. Marhala kenan, bayi daban-daban haka sukan kasance. Wannan ɗin na sha faɗan shi a misali cewa mahaifinmu ne yake gaya min wannan labarin, a Tudun Wadan Zari yake faruwa a ranakun jajibarin sallah. Wato ana kamar ana gobe jajibari, akwai abin da ake yi na ƙaramar sallah wanda ake ce mishi hawan ƙaho. Falla abin nan mahauta sukan fito da manya-manyan shanu, sai a samu wasu 'ya'yan mahauta waɗanda suka ci maganin ƙaho, za a yi wasa da sa saboda tallata shanu ne, cewa ga sanin da za a yanka gobe jajibari. To akan yawo da waɗannan shanun a gari ana hawan ƙaho. To wani lokaci sukan sa wa san garin abin nan taba saboda ya faɗa, kuma sukan ɗauko babban bujimin sa ne mai babban ƙaho a sa ƙirgi a jashi, wani na da igiya a gaba, kafar gaba, wani a kafar baya. To sai aka samu wani lokaci wani babban sa ya kubce ya nufi mutane, saboda sa a haukace ki ga kasuwar Tudun Wadana, ga wani da ake cewa ainihin 'yan haya wajen kusa da gidan Alhaji Maude, sarkin dawaki mai tuta na Zaria, a daidai kusa da tasha akwai wani masallaci a wajen ƙofar gidan Alhaji Maude. Wani ba asbi ne yana sallah, ya zo ya samu an idar da sallar la'asar, shi sai yana yin sallar shi a wajen. Aka ce an koro, sannan ya taho, mutane suna ta gudu, ana ta sa sa, duk kowa ya tarwatse. Shi wannan bawan Allah, irin mutanen Agadas da irin rawanin sannan da ya yi da amawali, yana sallar shi, bai kula da me ake yi ba.
Sannan yayo kanshi, mutane suna gudu, ana ta sa ana. Mahaifina yake gama wannan, ya ce suna can gefe sun gani an sadaukar cewa wannan bawan Allah shi kenan. Sa da ya taho a guje yayo kansa kawai, sai aka ga sa ya ci burki a ƙarshe, sannan sai ya zauna a wajen. Mutumin ya idar da sallah, ko kallon inda san ma yake bai ba. Mutane sun zo sun kewaye, a nan dai aka zo aka kama san, ya kasa kataɓus. Wanda ke nuna wannan wali daga cikin waliyan Allah ne. Daga ina ya samu kamalar shi da walittakarsa? Daga sallarsa. So Allah subhanahu ta'ala shi kadai ya ban kansa sanin bayansa. Akwai wasu mutane wanda manzo yake cewa za ka iya ganin mutum asha asa a gabar, in ka ga tufafinsa za ka gan shi baya da wani alamu da ke nuna irin manyan mutane ne. Ya ce law aqsama alallah la abarra, da ya rantse ya ce Allah sai ya yi kaza, to da Allah ya yi wannan abu. Ko a cikin rani ne ya ce Allah sai ya yi ruwa, kuma Allah zai yi ruwa, saboda wilayarsa da narkewarsa a zatin Allah. So mutum ya ce babu waliyai, idan mutane ba su kama hanyar zama waliyai ba, su kora walittaka, wannan ɗin ba abu ne mai kyau ba, kamar yadda muke ganin wasu 'yan ƙungiyoyin wahabiya suna yi. Hanyar isa zuwa ga walittaka da kamala ita ce dai wannan hanyar ta gyaran hali, hanya ta tarbiyyar zuciya. In Allah subhanahu ta'ala ya ba mu iko muka tsabtace zuciyarmu, ba inda ba za mu isa ba na kamala. Allah, da girman zatinka, Allah mun raunana ne, muna tawassuli da manzanka da iyalansa tsarkaka, da wannan wata da muka shigo na mazlumiyin Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, wannan baiwa yar manzo da aka kuntata mu bayan rasuwan ma'aiki kai tsaye. Allah, muna tawassuli da Fatima. Allahumma inna nas'aluka wa natawassalu ilayka bi Fatimata wa abiha wa ba'liha wa baniha wa sirr al-mustawda'i fiha. Allah, ka taya mu, ka ƙarfafa mu wajen tsabtace zukatanmu bi haqqi Muhammad wa alihi at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajah.